Ma'aikacin police, ko in ce ma'aikatan police, sun kama mota ta su yi searching ɗinta. Yana so ya searching ɗinta, amma ya yi amfani da dama iya taɓa jikinta kamar yadda kake gani. Bayan ya gama, ya ƙara zuro hannu ta jikinsa, ya ƙara taɓa mata jikinta haka kamar yadda kuke gani. Wannan ma'aikacin police ɗin ba fa searching ɗinta yake ba, yana amfani da dama domin ya taɓa jikinta ne kawai. Amma wani abokinsa yana kallon sa, yana ganin me yake, amma bai ji daɗi a ransa ba, iya ta kallon sa, iya tunanin me yake wannan matar kuwa. Daga nan fa ya ce mata, "Na yi searching ɗinki, ban ji mukulli ba, ina mukullin gidanki?" Daga nan fa ya ce mata ina ne gidan take, tambayta ina gidan take domin ya samu ya je. Nan fa ɗaya ɗan sandan ya ce ba, bari ya yi mata wata dabara. Fa ya amfani da damar ne ɗauko mukulli a aljihun, sai ya ce, "Ga mukulli, ko ba ne mukullin naku bai?" Ɗauko nuna masa irin wannan mukullin, sai ta ce, "Eh, shine mukullin." Abokin aikin na sai ya amfani da wannan daman, sai ya mata sakin ne, ya mata signing da hannu domin ta gaya masa iya gidansa, inda gidansa yake. Sai ya amfani da bazai sai wannan mata kwatance da hannunsa domin ta masa kwatancen inda gidansa yake, ba gidanta ba. Nan fa ya ce wa abokin nasa fa, "Da Allah ka yi haƙuri ka zauna a nan gurin, ni zan je wani gun dawo domin je checking din wannan yarinyar da kake gani. Zan je checking ɗinta sosai domin na tabbatar da ba ta da laifi, domin na ga alamar ta da laifi." Ya ce, "Ka jira ni a nan gurin." Nan fa ta fara ihu zai ja ta tafi da ita. Sai wannan abokin aikin nasa ke cewa bai kamata mu wannan gurin ba, domin wannan gurin kaga dole mu bi ake so a gane gurin, in muka tafi to wa zai zauna a nan gurin? Sai ya ce masa kai ya damu, yanzu je da kar ka samu damuwa, yanzu je da bari mu je mu dawo. Ko ya sa yarinyar na a cikin mota, shi ma ya shiga cikin mota. Daga nan fa ne ta kawo shi gidan Dani, wannan abokin aikin nasa. Ta ga takalmin sa, sai ta sa riga ta rufe wannan takalmin dan kai ya gane takalmin, ta ɗauke hotonsa ta rufe dan kai ya gane hotonsa ne. Daga nan fa wannan ta ce masa, "Me kake buƙata ne?" Ce, "So nake a bani shayi na sha." Bayan ta ce shin za ta taɓa wani ruwan zafin nan ko, sai ya daga wannan hoton ya gane cewa ashe fa wannan gidan gidan abokin aikin sa ne ba, sai ya kama dariya. Daga nan fa ya biyo ta wannan kicin din, ya zo ya samu ya daɗi mai ta riƙe tana so ya mata fyaɗe. Kankace me fa sai wannan ma'aikacin nashi ya zo gidan, ce, "Me yake faruwa?" Ya janye shi daga jikinta. Daga nan fa ya shaƙe abokin aikin nashi mai suna Dennis, ya ce masa, "Me kake a nan gidan?" Ya ce, "Baka sani ba, ka zo gidana kana wannan tunanin wani abu za ka yi mata, da wannan gidan baka saka komai a wannan gidan ba. Na ba ka ce so kace karya mana doka ko doka aikin mu ko to baka saka karya doka a gidan nan ba." An ya ji wannan statement din da abokin nashi ya faɗo na ban kawai sai ya cika masa riga ya ƙyale, ce, "To zan ƙyale ka tafi domin na san kana buƙatar wani abu a guri na." Daga nan fa isa ki wannan ma'aikacin nashi ya kullata masa cewa zai gani abin da zai faru da shi ko. Daga nan fa ashe ya kulla masa bakin ciki da mugunta bai masa, domin ya tabbatar da cewa ya hana shi abin da zai yi. Daga nan fa Dani sun abokin aikin ya ce, "Ki zauna a nan." Ita ce, "Zauna a gidan nan da ke nan har abada saboda wancan mutumin." Kullum idan ya je aiki zai siyo mata abu mai daɗi ya kawo mata ta ci abinci. Sannan suka fara saba, kullum zai kawo mata abu mai daɗi, kullum ya kawo mata abu mai daɗi, ya mata abin da ranta yake so. Bayan kwana 2 ta ga shigo ran saɓaci, amma ta san cewa dole akwai matsala. Nan fa yana mata shi ko ba komai, amma a ranta ta san dole akwai matsala, ta san cewa me yake faruwa, amma a ranta ta ba da cewa an koyi shi daga wajen aiki, saboda haka bata gan shi da kayan aiki sosai. "Ina kayan aiki kai?" Ce, "Ba komai wallahi." Yayi mata ƙarya dai akan tan ya ɓoye abin da yake damun sa. Ita fa cikin ɗaki ya zauna. Nan fa ta fara ji a ranta. Ta gurin wannan ɗansa ta ce, "Kaga na haƙura, dan Allah ni ka kama ni kai abin da aka min, da Allah ka riƙe ni gaba ɗaya, ka daure ni kai abin da aka yi da ni, ka ƙyale shi koma gurin aikinsa." Nan fa ya ɗauke ta ya tura ta cikin mota, sai danna cikin wannan mota. Bayan ta cikin wannan mota sai ya riko take mata bayani, yana mata magana banza. Ashe ta danna recording ɗin speaker da ake ji ta wajen aikin su gaba ɗaya, da kowa zai ji me yake faɗa. Ta danna wannan abu da gurin nasa idan ga gaya mata magana banza, ashe kowa da uke office ɗinsa, kowanne gurin aikinsa ana jin magana da yake faɗa, ma'aikatansa da manyan suna jin me take faɗa, me yake faɗa wannan gurin, suna jin wani abin da yake faɗa. Daga nan fa sai wannan abokin nasa ya daga masa da bindiga, ya ce masa ya zo under arrest. Ya ce me? Kawai ya fito saboda ya san baya cikin ma'aikatan sai ya ce, "Me zaka yi? Abin da ka iya min?" Nan ya ce masa, "To ka yi abin da ka iya." Nan fa ya kalle shi ce, "Ka san me yake faruwa?" Ce, "Me yake faruwa?" Ce, "Wannan gurin take jinka, kowa da kowa ya ji me kake yi a gaban wannan abin da kake." Nan fa asirin sai ya tonu. Karnuka mafi hatsari a tarihin duniya, ba na so ku ce, na san ba za ka so ka haɗa da farkon ba. Na uku, muna da kare mai suna Rottweiler. Wannan kare idan ya samu kulawa iya samun ƙarfi na 40 km strong. Hakan na nufin iya da ƙarfin karnuka guda 15 kenan. Duk wanda ya mallaki wannan kare yana biya masa haraji, wato 40% yake biya. Kuma wannan kare iya da saurin koyon abu. Idan ka tura a karen nan abu ya ma abu, baya tsayawa. Kare na biyu kuma muna da Pitbull. Wannan karen a tarihin duniya ƙasashen da ba su fi 30 ne suke da wannan karen ba. Wannan karen baya cin abinci sai dai naman dabba ko naman wata dabba ya za a ɗauka a bashi. Wannan karen kuma idan ya tsaya ya kalle ka, ba lallai ka iya zuwa inda yake ba. Kuma wannan kare iya ɗaukan wani awanni ya dawo tare da ya gaji ba. Na ɗaya kuma muna da kan da ake lakabi da suna Kangal. Ultimate kare ne wanda yake wannan kare iya da kwatankwacin 743 PSI. Kuma wannan kare nauyinsa kan kai 135 kilo. Kuma wannan kare zai iya ma gudun kilomita 78. Wannan kare mai suna Kangal kare ne da zai iya yaƙar zaki. Duk wata dabba ta ido huɗu da wannan kare tana iya tsorata ko ta firgita. Domin wannan karen ba shi da kyan gani ko kaɗan. A cikin wayannan karukan da kama ƙwaya uku, a cikin su wanda zaka iya ɗauka a cikin su? Idan zaka iya ɗauka wani a cikin su, ka gaya mana ra'ayinka a comment section.